To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mako ɗaya kamun zaɓen shugaban Amurka, za mu je wani gari a jihar Georgia inda 'yan gudun hijirar Afirka suka yi kaka gida don jin yadda suke kallon zaɓen. Za mu kuma ga makarantun da aka buɗe a iyakar Kenya da Uganda da zuma kawo ƙarshen rikici tsakanin al'ummomin yankin. To kawo yanzu fiye da mutane miliyan 70 ne suka kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shugaban Amurka mako ɗaya kama ainihin ranar jefa ƙuri'ar. Donald Trump yana gudanar da tarurrukan gangami a Michigan da Wisconsin da kuma Nebraska a wani yunƙuri na neman cike ratar da ke tsakaninsa da abokin hamayyarsa Joe Biden na Democrat, wanda ke kan gaba a ra'ayin jama'a. A nasa gehen, Mr. Biden ɗin ya zagaya jihar Georgia, wadda aka santa da zaɓen 'yan Republican, da fatan za ta sauya ra'ayi. To Amurka dai ta ƙunshi 'yan ƙasashe daban-daban tun da daɗewa. Sai dai wani ƙaramin gari a jihar Georgia ya yi fice. A Clarkston za a sami 'yan gudun hijira daga ko'ina a duniya. To yayin da ya rage kwana 6 kamun ranar zaɓen shugaban Amurka, Victoria Uwokonda ta ziyarci garin na Clarkston don ganin yadda 'yan Afirka ke rayuwa a can.
Za ka iya shan wahala wajen gano shi a taswira, to amma wannan ƙaramin gari da ke kudancin jihar Georgia wata matattara al'ummomi daban-daban ne. A cikin shekaru 50, Clarkston ya karɓa tare kuma da tsugunar da dubban 'yan gudun hijira daga ko'ina cikin duniya. A yau mutane daga ƙasashe fiye da 40 na kiran wannan ƙaramin gari na Amurka a matsayin gida.
Haba-haba, eh, birni ne mai haba-haba.
Clarkston gidana ne, wuri ne na musamman matuƙa a gare ni.
Ni Ba'amurkiya ce, ina murna.
Da yawansu dai suna jiran faɗa albarkacin bakinsu a kan wannan zaɓe. Don haka, ta yaya wannan ƙaramin gari ya kasance mazaunin 'yan gudun hijira? Lamarin ya soma ne daga shekarun 1970. Raguwar yawan jama'ar Clarkston ya sa akwai ayyuka da gidaje ga waɗanda suke tserewa cin zarafi da rikici. Da farko dai sun zo daga Asiya a cikin gwamman shekaru kuma daga ko'ina cikin duniya. Yawancinsu kuma daga Afirka. Salina ta zo nan daga Togo shekaru 8 da suka wuce. Tana aiki a kamfanin kayan gyaran jiki. To amma ba ko da yaushe rayuwa take da sauƙi ba. Ta ce 'yan sanda sun tsananta wa iyalanta, an kama ɗanta saboda ƙanƙanin dalili.
Na gan shi na tambaye shi me yasa, ya ce ban sani ba, ban yi komai ba mama. Kin san ni ina kan hanya ta zuwa gida, sai na ga helikwaftocin 'yan sanda. Sai 'yan sanda suka zo wajena suka tsaida ni, suka kwantar da ni, suka samun ankwa, sai suka soma bincike ta kwamfuta. Nan da nan suka gano ban daɗe da zuwa ba, sabon zuwa ne. Daga nan sai suka ce je ka, idan kai baƙar fata ne matsala ce a Amurka. Tun zuwa na nan ban taɓa fita waje bayan ƙarfe 7 na yamma ba. Ina jin tsoro, na san ranar da za su kama ni su dake ni, don haka ina tsoro.
Ba da jimawa ba, Salina ta samu izinin zama 'yar Amurka, kuma wannan shine zaɓen farko da za ta iya kaɗa ƙuri'a.
Sun bani wata ƙaramar takarda na saka a cikin wata na'ura. Daga nan sai suka bani bajan shaidar na kaɗa ƙuri'a. Zaɓe na kenan, na yi matuƙar farin ciki.
Wannan zaɓe dai ya zo a wani lokaci da ya kasance mai wahala ga mutane da yawa, kamar sauran ɗaruruwan garuruwan biranen Amurka. Annobar corona ta yi tasiri a wannan ƙaramar al'ummar.
Al'umma ce da ba ta samun abin shiga mai yawa sai mafi ƙanƙantar ladan ƙwadago. Ba ni da zaɓin cewa in zauna gida ba zan je aiki ba. Wasunmu da suka rasa ayyukansu, masu hutun dole, da mata masu 'ya'ya marasa mazaje da ke zama gida, ta yaya suke biyan kuɗin hayarsu? Akwai wadatattun ƙungiyoyi a nan Clarkston waɗanda ke kula da musamman al'ummomin Afirka, gari mai babban karamci muke kiransa.
Yayin da Amurka ke faɗi tashi da annobar corona da tattalin arziki da batutuwan jinsi, ƙaramin garin Clarkston ya lashe takobin ci gaba da zama yadda yake, wato ƙasar 'yanci sannan kuma gida ga masu bajinta.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen shugaban Amurka da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gabatar da sunan tsohon ministan kuɗin Najeriya Dr. Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin wadda ake son ta zama shugaban ƙungiyar kasuwanci ta duniya. A watan gobe ake sa ran cewa ƙungiyar za ta yanke hukunci. Idan har ta yi nasara, to Dr. Ngozin za ta kasance mace ta farko kuma 'ya Afirka ta farko da za ta shugabanci ƙungiyar cinikayyar a tarihinta na shekara 25.
We need an institution that can.
A Tanzania an kammala jefa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasar. Babban ɗan takarar adawa Tundu Lissu ya ce akwai shaidun cewa an tafka maguɗi ƙiri-ƙiri a birni mafi girma a ƙasar Dar es Salaam. Shugaba John Magufuli, wanda ke takara a karo na biyu, ya yi kira a kwantar da hankali a lokacin da ya kaɗa ƙuri'arsa a Dodoma, babban birnin Tanzania. Gwamnatin Saudiya ta sanar cewa za ta biya diya ga iyalan dukkan jami'an lahiyar da suka mutu sakamakon corona. Ta ce za ta ba kowane iyali dala 133,000 na Amurka ba tare da la'akari da ko mamacin ɗan Saudiya ne ko kuma a'a. A halin da ake ciki, corona ta hallaka mutane fiye da 5,000 a ƙasar ta Saudiya. A shekarar da ta wuce, Kenya da Uganda sun sa hannu kan wata yarjejeniyar kawo zaman lafiya, inda suka yi alkawarin taimakawa al'ummomin kan iyakarsu da ke faɗa da juna. Sauyin da aka yi wa tsarin mulkin Kenya ya sa an ƙirƙiro makarantu a iyakar, inda ɗalibai daga ɓangarori ke karatu tare da zuma daƙile rikice-rikice a nan gaba. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Nur Abida wanda aka shirya kamun kullen corona.
Monica da Pauline kenan sun fito daga wasu al'ummomi biyu da ke yaƙi a da. Monica 'yar Kenya ce, Pauline kuma 'yar Uganda.
Familia walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na
A da iyalaina na cewa Pokot ɗin Kenya da Sebei na Uganda na sace musu shanu.
Sace-sacen shanu sun janyo hallakar ɗaruruwan jama'a, kuma mutane da yawa sun tsere daga gidajensu. Amma yanzu an ɗauki wasu matakan da suka kawo ƙarshen rikicin, kuma yara na iya zuwa makaranta tare.
Shule ya msingi ya
Makarantar firamaren Katakomor na da albarka.
Ni ya kuleta watu
Ta haɗa ɗalibai daga wannan yanki har ma daga Uganda.
Pauline da Monica na halartar makarantar kawo zaman lafiya a yankin iyaka ta Katikomor. A makarantar, yara daga ɓangarori masu faɗa da juna na girma tare, suna kuma karatu tare. Ana fatan cewa za su fahimci juna su kuma taimaka wajen ci gaban al'ummominsu. Akwai ɗalibai 600 da malamai takwas da kuma azuzuwa takwas. Da alama amintakar da 'yan matan ke yi na nuna cewa shirin zai yi ƙarko.
Nikamwambia usiogope chochote.
Na gaya mata cewa ta cire duk wata fargaba, saboda ilimi ba shi da iyaka.
Tuwe nao majirani.
Ina fatan abotarmu za ta ɗore kuma da ikon Allah za mu ci gaba da zaman lafiya. Bai kamata mu ji tsoro ba, muna iya yin karatu tare maimakon faɗa. Tun lokacin da rikicin ya ƙare muke zaman lafiya kuma muna jin daɗin hakan.
Kabisa tuliposikia mzozano iliisha.
To madalla, a ɓangaren wasanni kuma yau da dare ma ana taka leda sosai a gasar Champions League. Ɗazun nan Barcelona ta soma karawa da Juventus, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Don farko a yau ɗin kuma Chelsea ta doke Krasnodar na Rasha da ci 4-0. A kwafata wadda ake yi yanzu, Manchester United na fuskanta RB Leipzig na Jamus. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallon. To shugaban Barcelona Josep Maria Bartomeu ya yi murabus bayan matsin da ya sha. Magoya bayan kulob ɗin ne suka sa Bartomeu a gaba saboda rashin jituwarsa da Messi. A 2014 ne ya zama shugaban Barcelona. Jiya ne ya ajiye aikin tare da dukkan manyan daraktocin kulob ɗin. To za ku sami dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.